Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Barkan mu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Tana nan zaune tana ta karanta wasiƙar Jaki tare da tuno miyagun lafazan Haidar a kunnanta da suke ta yi mata amsa amo, kamar lokacin ne yake faɗar su. Aiko can ta tuno da abin da ya ce, wanda ta yi ta nana ta maganar a zuciyarta. Tana so ta gano ma'anarta, wato cewar da yayi kamar ki kawai nake so, wadda a kullum ita ce mafarki na, ita ce wadda nake faɗi tashi akan in tabbatar da gaskiyar santa a kaina. Yanzu haka kiris ya rage in mallaki abata, dan jikina yana bani ita ce matata ba ke ba. Da sauri kirjinta ya buga, babu shiri ta miƙe tsaye tare tambayar kanta, Munawwara? A fili ta furta, "Impossible." Ta ƙare magana tare cije leɓe, ta nutsa dogon tunani, saboda ita da iya saninta ko ganin sa Munawwara bata taɓa yi ba, haka shi ma bai taɓa ganin ta ba, sai a hoto ne suka san juna, dan ko a waya bai taɓa haɗa su sun yi magana ba. To ta yaya idan har ita ce? A take zuciyarta ta ƙaryata hakan, don ta san Munawwara tsaf, banda wannan matsiyacin kuturin babu wani wanda take saurare. Sai ko yanzu shigowar Nuruddin, wanda ko tantama ba ta yi akan shi za ta aura. To ko dai wata ce mai kama da ita din ba Munawwara ba? Ta kasa samun wanda zai bata wannan amsar. Ta sa a ranta za ta bugi cikin Munawwara domin ta gano gaskiyar zancen. Aiko jikinta yana tsuma ta koma ɗakin da aka kwantar da Munawwara. Abin da kai ce ta tarar da ita tana barci. Momi tana zaune ita kaɗai tana sharar hawaye. Da sauri ta ƙarasa wurinta ta tsaya ba tare ta ce da ita komai ba. Duk da kukan da ta ga tana yi, ita dai burinta ɗaya ne kawai, ta samu dabarar da za ta tada Munawwara ta yi mata tambayar da ke zuciyarta. Momi ta share hawayenta ta ɗago tana kallonta, sannan ta ce, "Ina kika je tun ɗazu ana ta neman ki ba a ganki ba?" Munara ta ɓata fuska tare da zumburo baki ta ce, "Ina waje fa Momi, ba wani nisa na yi ba." Momi ta yi mata wani kallo, damuwa kwance akan fuskar ta ce, "To ki dai kiyaye, dan nan ba ƙasar mu bace, ba inda kika sani balle ki je yawo. Kada ki je ki bata ki saka mu shiga uku." Munara ta ɓata fuska sannan ta nufi dorowar jikin gadon, ta ɗauko gorar ruwar da ke sama tare da tsiyaye ruwa a kofi ta fara yunƙurin tada Munawwara. Momi ta yi saurin faɗin, "Lafiya? Me za ta yi miki ne da zaki tada ta tana barcinta?" Munara ta ƙara tsuke fuska ta ce, "Ruwa za ta sha Momi, ba wani abu ba." Momi ta buga mata wata harara ta ce, "Ita ce ta ce miki tana son ta sha ruwa? Ko saƙo ta baki ta ce idan kin zo kin tar tana bacci ki tada ta ta sha ruwa? Wallahi Munara ki kiyaye ni tun kafin na saba miki. Shikenan ba za ki bar mutane su ji da abin da ya dame su ba har sai kin ƙara wa mutane wata damuwar." Munara ta tashi daga sunkuyan da ta yi sannan ta fara tafiya za ta bar ɗakin ta ce, "Ai fa shikenan, ni komai nayi bana gwaninta." Ta fice daga ɗakin. Momi ta kai kallonta ga ƙofar ta girgiza kai. A cikin zubawar wasu hawayen ta ce, "Ubangiji ka yafe min idan laifi na yi maka ka bani Munara." Ta fashe da kuka gwanin ban tausayi. Sautin kukan da take yi ne ta tada Munawwara. A cikin firgici ta kai kallonta ga Momi, ruwa makale a hannunta ta fara yunkurin tashi. Motsinta da Momi ta jiyo ne yasa ta yi saurin share hawayenta ta isa wurinta tare tambayar me take so. A cikin damuwa Munawwara ta ce, "Me aka yi miki ke kuka Momi? Idan ciwo na ne ki yi haƙuri, ai na ma ji sauƙi ne. Da za su sallame mu ma mu koma gida da na ji daɗi wallahi, saboda na gaji da wannan kwanciyar, saboda akwai abubuwan da nake so in gudanar idan mun koma gida." Momi ta saita nutsuwarta tare da gyara muryarta ta ce, "Allah ya ƙaro lafiya, saboda mu ma fatan mu kenan ki murje mu koma gida. Ko banza mun baro daɗin ku shi kaɗai, gashi ko abincinsa sai an dafo masa daga gidan Alhaji Baba." Ai kuwa nan take ran Munawwara ya ɓaci saboda tuno dukan da daɗi ya yi mata, wanda shine silar kwanciyar da take yi a nan. Cikin zafin rai ta ce, "Gaskiya Momi, ya kamata ki daina jin tsoron daɗi haka nan, ki fito fili ki nuna masa abin da yake yi bai dace ba, dan har ga Allah kin fita haƙƙinsa dan kin faɗa masa gaskiya, saboda idan aka ci gaba tafiya a haka gaskiya akwai gagarumar matsala." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na fi kowa sanin halin mahaifinku, saboda shi mutum ne mai zafi sosai. Idan aka ce da zafin za a bi shi abin zai ƙara rincaɓewa ne, gara abu komai a hankali. Ni na san ba abin da ke ɗorewa sai gaskiya, komai daren daɗewa za ta yi halinta, amma tashin hankali ba shine maslaha ba." Munawwara ta ce, "Kullum maganar da kike yi kenan Momi, amma kullum baya ganin haƙurin da kike yi da shi, sai ƙara hargitsa komai yake yi. Shi yasa zan nemar wa kaina mafita ni kam." Momi ta yi saurin cewa, "Mafita kamar yaya Munawwara? Kar dai fa ki jefa kanki matsala saboda halin mahaifinku." Munawwara ta yi murmushi sannan ta ce, "Ki ci gaba da yi min addu'a kawai Momi, kamar yadda kika saba, kuma ki sa a ranki ba zan taɓa yin abin da bai dace ba."
Momi ta ce, "Allah ya zama gatan mu ni da ku, ya kuma shiga cikin al'amuran mu na yau da kullum." Munawwara ta ce, "Amin." Sai ga Nuruddin ya shigo tare da Munara, ya yi farin cikin yanayin da ya same ta, don ko ba a faɗa ba alamun sauƙi sun bayyana, don gashi har hira ya samu tana yi. Haka kawai Munara ta tsinci kanta da ganin girmansa, saboda Momi ta yi mata bayanin komai. A hankali ya tako ya zo gaban gadon tare da rusunawa ya ƙara gayar da Momi. A cikin jin nauyi Momi ta amsa, ya kalli Munawwara ya ce, "Ya ƙarfin jikinki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ya ba da lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan ya ce su zo ya kai su masaukinsu saboda saura mintuna kaɗan a rufe zuwa dubiya. Momi ta miƙe a cikin shirin tafiya. Munara ko haushi kamar ya kashe ta saboda ta so ta yi wa Munawwara tambayar da ke cikin zuciyarta, amma babu hali. Dole ta haɗiye maganar ta, suka yi sallama da juna akan sai gobe da safe sannan za su dawo. Munawwara ta ji haushin wannan doka dan bata so aka raba ta da mominta ba. Aiko suna fita aka zo aka bata magungunan da ta sha, sannan aka yi mata wasu allurori. Tun tana tunanin zuci har bacci ya awon gaba da ita. A hankali ya turo ƙofar ya ƙaraso wurinta, idonsa a kanta, fuskarsa cike da wani murmushi, ya je har jikin gadon ya sunkuya, sannan ya gyara mata gashinta da ya zubo, ya rufe mata fuskarta, ya sakar mata kiss a goshi tare da riƙe hannunta, ya aza a saitin zuciyarsa, ya limshe ido tare da rufe su gaba ɗaya. Ya ce, "I love you, Munawwara." Ai kuwa wikil idanuwanta suka buɗe saboda yadda ta ji muryar Aliyunta ta sauka cikin kunnuwanta. A firgice ta zaro ido tare da ƙwace hannunta, idonta a kansa ta ce, "Me kake nema? Waye kai da kake son ka rikita min kwakwalwata?" Basarake yayi mata wani ƙayataccen murmushin da ya so sumar da ita, saboda a rayuwarta bata taɓa cin karo da mutumin da ya sace zuciyarta farar ɗaya ba kamar honin Munara, wato shi kenan. Shi yasa a kwanakin baya ta yi ta neman tsari da sharrin shedan da zuciyarta da ke son jefa ta a haɗari. Yanzu ma kai tsaye sai da ta yi ta a wizi a cikin zuciyarta saboda tsoron kada zuciyarta ta yi galaba a kanta. Jikinta yana tsuma ta fara yunƙurin tashi zaune ta ce, "Don Allah ka daina shiga shirgi na, ba Munara ba ce wannan, Munawwara ce, kama ce kawai muke yi da ita." Idansa a kanta ya jawo kujera dab da ita ya zauna. Cikin murmushin da ya kasa gushewa akan fuskarsa ya riko hannunta da lallausan hannunsa mai bala'in taushi. Ta bi shi da kallo kamar wata sakarya. Ya aza hannunta a saitin zuciyarsa ya ce, "Kin ji yadda bugun zuciyata ke tafiya da sanki ko?" Ya kare maganar tare yi mata wani kallo wanda har sai da ta ji tsigar jikinta ta tashi. Babu shiri ta janye idanuwanta a kansa, ranta a ɓace ta ce, "Munawwara ce ba Munara ba fa, ya kamata ka bambance." Basarake ya ƙara damƙe hannunta da ƙarfi saboda jin zafin sunan Munara da take faɗa. Sannan a hankali ya ce, "Ke nake so ba ita ba, idan kin amince a shirye nake da aurenki a kowane lokaci." Babu shiri ta fusge hannunta saboda yadda zuciyarta ta buga, jikinta yana rawa ta ce, "Ni ina da mijin da zan aura, da na koma gida za a ɗaura mana aure." Ta haɗe fuska kamar ba ta taɓa dariya ba. Ta ba shi dariya sosai amma ya maze ya ce, "Au, ko shi ne wanda ya ɗauki nauyin kawo ki nan ƙasar aka yi miki aiki?" Ranta ne ya ƙara ɓaci, a cizgune ta ce, "Ba shi ba ne." Basarake ya ce, "Wani mai sa'a ne wannan ni kam, amma ga dukkan alamu babansa mai kuɗin gaske ne ko? Dan ke ko a kallo ɗaya za a gano ke ba matar ƙananan mutane ba ce." Munawwara ta maka masa harara sannan ta ce, "Idan wannan ne tunaninka ka ajiye, domin ni kuɗi ba su kai matsayin da za su sayi soyayya ta ba. Na riga da na mallaka wa wani zuciyata. Shawara ɗaya zan baka shine kada ka yi kuskuren cutar da rayuwar 'yar uwata don kaga tana son ka. Idan ka yi haka Allah zai bi mata haƙƙinta, domin a sanadin rashin ka da ta yi har sai da ta yi kwanciya a asibiti. Ka tuna yaudara ba ta da daɗi, don na san kai ma ba za ka so a yi maka ba ko kuma a yi wa ƙanwarka." Basarake ya sauke ajiyar zuciya saboda duka maganganun da ta faɗa shi ɗan mitsitsin bakinta yake ƙurawa kallo, saboda yadda leɓunanta suke ɗagawa sama da ƙasa yayin da take maganar suna burge shi matuƙa. Ji yayi kamar ya cafko su, amma gudun ta yi masa fasara mummuna ya maze duk da yanayin da yake jin kansa game da ita. Yayi ƙoƙarin kontrolin kansa ya ce, "Idan fa halinta bai yi daidai da ra'ayina ba, shi ma Allah zai saka mata a kaina kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bar abin da zuciyarmu take kokonto a kansa, ma'aikata wanda zuciyarmu ta fi nutsuwa da shi. Saboda haka ina so ki sani abu mara kyau ne kawai idan zaka aikata zuciyarka ba ta nutsuwa a kansa. Duk ko tsananin soyayyarka da abin nan zaka ji kana kyamar mutane su ga kana aikata shi. Amma ina so ki lura, abin alkhairi idan zaki aikata kai tsaye kake aikata abinka, kuma ba za ka yi kyamar kowa ya gani ba, saboda kai ka san akan gaskiyarka kake. To haka ne ma abin yake a wurina. Roƙon da nake kawai ki so ni mu yi auren mu ni da ke, dan ke ce kika fi dacewa da rayuwata." Wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro mata a cikin dakiya ta ce, "Maganar ka gaskiya ce, amma ni ina da mijina, sai dai na yi maka fatan samun mace ta gari daidai da ra'ayinka." A hankali ya ce, "Na gode da fatan da kika yi min, amma idan Allah ya kaddara ke ce matar fa yaya kenan?" Jikinta a mace ta ce, "Hakan ma ba zai faru ba. Ni dai roƙon da nake so in yi maka, don Allah ka yi nesa nesa da rayuwata kamar yadda ka yi wa 'yar uwata."
Dan bana so ma ta zargi akwai wata alaka tsakanina da kai. Basarake wani tsananin santa ne ya duro masa tare da wani girma da yake ganin ta da shi. Kamar magnet ya riko hannunta ya rintse a cikin hannuwansa duka biyu. Cikin cool voice ya ce, "Ina miki fatan alkhairi a cikin rayuwarki baki ɗaya, saboda kina da kyakkyawar zuciya sosai. Ina ma a ce ita ma 'yar uwarki haka tata zuciyar take." Munawwara tsikar da tashi take yi saboda tsananin taushin hannuwansa da ya ratsa gangar jikinta. A hankali ta limshe ido ta ƙara buɗe su tare da sauke su a cikin ƙwayar idanuwansa, wanda ba ta tantama suna yi mata kama da na Aliyunta. Bambancin su ɗaya, shi Aliyu idan suka haɗa idanu tana jin wani abu yana ratsa, saɓanin shi da ko kaɗan ba ta jin hakan, ko kwa dai dan shi tana ƙoƙarin haramtawa kanta shine. A cikin siririyar murya ta ce, "Da za ka yi jihadi ka aure ta a hakan, insha Allahu tunda tana son ka, ni na san za ta gyara wasu halayenta da baka so." Basarake ya girgiza kai ya ce, "Fata na a kullum in mallake ki, kuma jikina yana bani insha Allahu ni mai sa'a ne." Munawwara ta yi masa wani irin kallo tare da rasa idanuwanta ta ce, "Za ka samu insha Allah a wani wuri, amma ni kam an riga da an taya kuma har na sayar. Fatiha kawai ya rage a shafa mana." Cikin sanyin jiki ya ce, "To ya zaki da wannan bawan Allah da na ga yana ta faɗi tashi a kanki? Ba kya gudun nasa haƙin ke ma ya kama ki?" Munawwara ta ɓata fuska sanan ta ce, "Zaɓin mahaifina ne ba zaɓi na ba." Basarake cikin sanyin jiki ya ƙara jefo mata wata tambayar ya ce, "To ta yaya zaki yi ƙarfin halin jayayya da ra'ayin mahaifinki? Ba kya ganin tafiyar taki akwai matsala?" Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Babu wata matsala, idan ma akwai zan saka siminti da yashi in toshe ƙofar." Babu shiri basarake ya yi murmushin jin daɗi, idansa a kanta ya ce, "Ta wace hanya kenan?" Ta rufe fuskarta da hannu ɗaya ta ce, "Sirri ne." Ya ce, "Au, ba za ki faɗa mun ba kenan?" Ta ɗaga masa kai, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Anyway, ni zan fece, Allah ya baki lafiya. Sai wata rana idan Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Ta ce, "Amin, na gode ƙwarai." Har ya fara tafiya ya ce, "Da me fa?" Tana yar dariya ta ce, "Da komai ma." Ya fice yana mata bye bye, ita ma tana yi masa. Munara mu duk ƙoƙarinta na san ta keɓe da Munawwara ta yi mata tambayar da ke cin ta a rai, amma bata samu hakan ba saboda momi ta kasa ta tsare. A gefe ɗaya wannan ba indiyan likitan kuma tun daga ranar bata sake ganin fuskarsa ba, dan ko sun haɗu baya bata damar da za su yi magana ma, balle ta samu ya amsa mata tambayoyinta. Kwanan Munawwara 5 a asibiti aka sallame su, suka tattaro suka dawo gida Najeriya cike da ɗimbin nasarar da aka samu ta samun lafiyar Munawwara. Dadi kansa da ya ganta ya ji daɗin samun sauƙinta saboda kawai burinsa da yake so ya cika. Munawwara kam tun daga ranar da suka yi sallama da basarake tunaninsa bai bar ranta ba, duk da ta so sosai a ce sun ƙara haɗuwa, amma ko mai kama da shi bata gani ba. Duk da ko bayan ta ji sauƙi momi tana fitowa da ita suna ɗan zagayawa, dan idan ma ta ga wani ba Indiya daga nesa sai ta ɗauka shi ne, ta yi ta kallonsa har sai ya matso ta gano ba shi ba ne. Ta shiga damuwa sosai da rashin ganinsa, sai da ta yi wani nazari ne kawai ta zubar da lamarinsa ta ci gaba da sha'aninta, amma fa yana nan makale a zuciyarta don duk wani motsi nata shi take gani. Amma fa a zahirin gaskiya ta fi son ta auri Aliyunta duk ko da yanda take jin Haidar ɗin a ranta, shi yasa ta mai da hankali ga Aliyunta, kullum suna makale a waya. Ta gefen Nuruddin kuwa tana kula shi ne kawai saboda girmansa da take gani, amma ta sha faɗa masa ita fa tana da wanda za ta aura, amma ya kafe a kullum dare suna makale da waya suna chat, duk da ba wani sakin jiki take yi da shi ba. Mutane yan uwa da abokan arziki tare da ƙawayenta na gida da na makaranta sai tururuwar zuwa dubiya ake yi tare da yi mata barka da arziki akan lafiyar da ta samu. Bayan kwanaki 3 da dawowarta ne Dadi yayi kiran Nuruddin a waya akan ya turo iyayensa. Hankalin Munawwara da Momi ya tashi saboda ita kanta Momin duk da mutuncin da Nuruddin yake da shi kuma tana yi wa Munawwara sha'awar aurensa, amma tunda ba ta so ta fi so ta auri wanda take so din ko don gudun abin da zai je ya dawo. Shi yasa takanas ta samu Dadi a ɗakinsa ta nuna masa illar auren da yake so ya yi wa Munawwara tunda ba ta son Nuruddin. Shi ko ya kafe kai da fata da Nuruddin ya turo iyayensa ba za a yi wata ɗaya bai ɗaura mata aure ba dan baya son damar da ya samu ta subuce masa. Mummy ta saki jiki ta nuna masa ɓacin ranta akan hakan. Aiko a ranar sai da suka yi kare jini biri jini har yana ƙoƙarin dukanta. Ita ma ta saki jiki ta nuna masa ba fa tsoronsa take ji ba, har tana yi masa barazanar barin gidan. Sannan ya ɗan sakko amma ba dan ya janye ra'ayinsa ba. Aiko sai gashi Nuruddin ya turo wasu manyan mutane neman auren. Dadi ya ruɗe ya ce nan da sati 2 su zo a ɗaura auren. Hankalin Munawwara ya yi ƙololuwar tashi duk da bata sanar da Aliyu abin da ke faruwa ba dan ba ta son ta ɗaga masa hankali. Washe garin ranar ta yi shirin zuwa makaranta tun da safe ta ɗauki motar su ta yi gidan yayan Dadi Alhaji Musa. Kasancewar ta 'yar gida ba baƙuwa ba. Kai tsaye Yusuf ya je ya sanar da shi zuwanta. Alhaji Baba ya ce da shi ta shigo. Aiko da sallamar ta ta shiga ɗakin kanta a sunkuye ta durƙusa tana gaida shi. Sanan ta zauna da kyau a ƙasa tana wasa da gefen gyalanta ba tare ta ce komai ba. Alhaji Baba ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Me ke tafe da ke Munawwara? Kwanakin baya Yusuf ya sanar da ni zaki zo, sai gashi rashin Lafiyarki ya wargaza shirinki, shin me ke faruwa? Munawwara ta fara inda inda. Alhaji Baba ya ce da ita, saki jiki ki faɗi abin da ya kawo ki, ni mai share miki hawaye ne, matuƙar ina da ikon da zan yi hakan. Hawaye suna zuba akan fuskar ta ce, daɗi ne yake so na auri wannan mutumin da ya turo iyayensa, amma ni gaskiya Alhaji Baba ina da wanda nake so. Babu shiri ya kai kallonsa gare ta tare da yin ɗan murmushin su na manya ya ce, shi wanda kike so ɗin ɗan gidan wane ne a garin nan? Munawwara ta fara so sakai ta ce, ba a garin nan yake ba, wani ɗan ƙauye ne a nan kusa da mu, yana zuwa garin nan ne neman abinci saboda babansa ya rasu, shi ke hidima da mahaifiyarsa da kakarsa. Wallahi Alhaji Baba yana da kirki sosai. Alhaji Baba ya ƙura mata kallo yana nazarin yanayinta tare nazari akan maganganunta, don a zahirin gaskiya bai gamsu da bayaninta ba, amma baya son ya sage mata gwiwa, shi yasa ya ce da ita, ya sunansa? Ta ce sunansa Aliyu. Sana'ar me yake yi? Babu shiri kirjinta ya buga, bata san lokacin da ta ce shago ne da shi. Alhaji Baba ya saurin cewa, kira shi yanzu idan yana gari ki ce ya zo ina son ganin sa. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, duk da ta san Alhaji Baba yana da sauƙin kai ba kamar mahaifinta ba, amma ta ji tsoron ya ga Aliyun ya ce ba za ta aure shi ba, shi yasa ta ce baya gari ya je ganin gida, amma zan kira shi in sanar da shi gobe sai ya zo. Alhaji Baba ya yi murmushi ya ce, ki tabbatar da kin faɗa masa gobe ya zo ina neman sa. Ta ce to. Sannan ta yi sallama da shi, jikinta yana rawa ta fito falon tare da sauke ajiyar zuciya saboda bata saba yin ƙarya ba, shi yasa ta so ta tona wa kanta asiri. Zulaiha ɗaya daga cikin 'yan matan gidan ta kalle ta ta yi dariya ta ce, amaryar mu wannan firgicin fa sai ka ce an turke sarki yayi ƙarya. Munawwara tana yar dariya ta ce, ana gab ai. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Ta yi sallama da matan gidan, 'yan matan suka rako ta har wurin mota suna tsokanar ta da amarya amarya. Ta danne damuwarta tana biye musu saboda tana fatan ta zamo amaryar da gaske amma ta Aliyunta. Ta yi sallama da su ta ja motar ta ta fice, zuciyarta cike da fargabar wannan kira da Alhaji Baba ya yi wa Aliyu, don ba ta son a raina mata masoyi. Don in kowa baya son sa, ita kam tana son kayanta a haka. Ko ta shiga makarantar ta hango Munara sai cika take yi tana girgiza kafafuwa. Ƙawayenta suna ba ta haƙuri. Ashe wai Munawwara take jira ta ga shigowar ta su yi bala'i saboda ɗaukar motar da ta yi ta fitar ta ba tare ta jira an tashi ta fita tare ba. Aiko Munawwara tana yin fakin ta ƙaraso wurin da Hayagaga ta fara zuba mata bala'i saboda haushin faɗan da Momi ta yi mata akan ta nemi ta bata ki ɗin sabuwar motar da Nuruddin ya bawa Munawwara. Momi ta hana ta, sannan ta rufe ta da faɗa, kuma gashi daɗi baya gida. Dole ta fito ranta ɓace ta tare Napep ta zo, shine ta ki shiga class ɗin ta tsaya jiran shigowar Munawwara. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, amma Munawwara bata ce mata komai ba dan bata son su tara wa kansa abin faɗa a cikin mutane. Ita ko saboda haushin bata kula ta ba yasa ta fusge ki ɗin da ƙarfi a hannun Munawwara har sai da wurin ya fashe, amma bata ce da ita kanzil ba har ta bar wurin tare da zagar ƙawayenta tana balbala faɗa suna bata haƙuri. Munawwara ta jingina da motar tana kallon ƙaramin yatsanta da ta fasa da dogon farcenta, ta yi murmushi tare da girgiza kai ta fara kiran lambar Aliyunta. Kira ɗaya yayi carf ya ɗauka a cikin tsokana ya ce, da girman kujerarki amaryata. Duk da ta ji daɗin maganar amma ƙirjinta ya buga saboda ta ji tsoron a ce ya ji abin da ke faruwa. Ta wayance tare da yin murmushi ta ce, na yi ƙarya ban san yadda zan fidda kaina ba, amma in ba zan takura ka ba ka zo gani a makaranta akwai maganar da zamu yi. Cikin zumuɗi ya ce, har na haɗa kayana zan je ƙauyenmu, amma tun da kin yi kira yanzu zan garzayo, ki jira ni nan da 'yan mintuna kaɗan za ki ganni na duro. Tana yar dariyar jin daɗi ta ce, oke sai ka zo. Da sauri ta nufi class ta ajiye jakarta tare da tambayar wata abokiyar zamanta ta ce, ya na ga sa Umar bai fara yi mana lectures ba? Rukayya ta yi murmushi ta ce, ai kin san malam baya delay har ya zo tun ɗazu. Munawwara ta zaro ido, Rukayya ta yi saurin faɗin, kwantar da hankalinki aminiyata, ba lecture yayi ba, ya zo ne ya faɗa mana yau ba zai samu damar yi mana karatun ba sai gobe saboda wata tafiya da ta kama shi ta gaggawa. Munawwara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wai Allah har na ji daɗi wallahi, kin san ba shi da mutunci ne, ina tsoron ya yankwana ni cikin mutane. Rukayya ta fashe da dariya ta ce, ai ke na ga kuna ɗanyi da shi. Munawwara ta ce, cap, idan ya tashi ya ci ubana ba. Suna cikin hirar ne kiran Aliyu ya shigo wayarta, ta yi saurin ɗauka tare da cewa ga ta nan zuwa. Ta ce da Rukayya za ta je ta dawo ana neman ta. Ta ce da ita a dawo lafiya. Ta fito class ɗin tana sauri ta nufi inda ake parking ɗin motoci. Ai kuwa sai gashi ta hango shi jingine da motar su, yana hango ta ya fara murmushin yaƙensa. Tana ƙarasowa cikin jin daɗin ganinsa ta ce, sanda zuwa, zo mu je wurin waɗancan kujerun mu zauna. Yana jin daɗin ganin ta ya ce, oke babu damuwa mu tafi. Suka jera suna hirar su ƙasa ƙasa har suka kai wurin kujerun suka zauna. Munawwara ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, ka yi haƙuri na ta doka da safiyar nan. Ya ce babu komai, ai ko banza Hausawa sun ce in ka ji kira samu ne. Munawwara tana dariya ta ce, amma ya an ce banda kiran 'yan sanda. Yana dariya shi ma mai sauti ya ce, ko su ne in dai ina tare da ke ba za su bani tsoro ba. Munawwara tana dariya mai sauti ta ce, kar fa a zo ido su raina fata, don ko wannan kiran kusan daidai yake da na 'yan sanda.
Basarake ya ce, "Okay, to ina masu bakin kayan? Ko da yake ai na san ba za ki bari su tafi da ni ba." Munawwara tana murmushi ta ce, "Seriously, neman ka ake yi a gidanmu." Basarake ya zaro ido, murna kwance akan fuskar sa, ya ce, "Wayyo Allah, har na jiyo kamshin angwanci. Da alama Daddy ya amince da ni tunda har yake nema na." Munawwara ta tsuke fuska ta ce, "Ba Daddy ne yake neman ka ba, Alhaji Baba ne ya ce in sanar da kai gobe yana son ganin ka. Gashi na yi ƙarya na ce shago ne da kai da ya tambaye ni sana'arka. Dan Allah kai ma idan ka je ka ce masa haka, kada ya ga na yi masa ƙarya." Basarake ya yi shiru na minti 2 sannan ya ce, "To ke me yasa kika faɗa masa haka bayan kuma kin san ba gaskiya ba ne?" Munawwara ta ɓata fuska sannan ta ce, "Na ga kamar bai gamsu da bayani da na yi masa ba ne, kuma bana son a raina matsayinka. Na fi so sai bayan an gama sannan ya gano komai, dan bana son abin da zai kawo mana cikas ga tafiyar mu." Basarake ya tsira mata kallo na ɗan lokaci sannan ya ce, "Me za a gama?" Munawwara ta yi saurin rufe fuska ta ce, "Yaƙin mana." Ai bai san lokacin da ya saki dariya ba. Cikin murmushi mai sauti ya ce, "Lallai wannan yaƙi sai manyan dakaru, Ubangiji ya shige mana gaba." Ta ce, "Amin." Sannan suka ɗan tattaɓa hirarsu suka yi sallama. Ya tafi cike da kewarta da soyayyarta da a kullum take ƙara yaɗuwa a zuciyarsa. Ita kamranta wasai ta jita saboda jikinta yana bata Alhaji Baba ba zai yi masa wulakanci ba. Sai dai zai yi duban kamar bai dace ya aure ta ba, amma idan dai zai amince shi kenan komai zai zo mata da sauƙi. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade